أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na majalisin tafsirin mako wanda muke gabatar da shi a wannan masallaci mai albarka. Muna 18 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 2, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu har yanzu dai, cikin rahama Allah da ikonsa, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun kai kusan ayoyi 177. To amma yau za mu ɗan koma dai daga aya ɗin ta 177 a cikin wannan sura mai albarka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين، وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس، أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yake cewa laisal birra, ba wai nagarta ba ne, ba biyayya bace. Aka ce albirra shine nagarta, duk wani aikin alkhairi. To laisal birra ba wai nagarta ba ne kadai an tuwallu wujuhakum, ku juyar da fuskokinku, qibalal mashriqi, ɓangaren mahudar rana, wal maghrib, da mafaɗarta, shine gabas da yamma. Wannan ba shine kadai nagarta ba, mutum ya juya ya kalli gabas ko ya kalli yamma, sai dai inda umarnin Allah, kamar yadda umarni ya zo da a baya ana kallon Baitul Maqdis, Sham kenan, aka ce a daina kallo a koma Ka'aba. To kaga idan aka juya a daidai wannan lokacin ya zama nagarta, ya zama aikin alkhairi kenan, tunda da umarnin Allah aka yi.
To a nan sai aka ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, ba wai nagarta bace ku juyar da fuskokinku ku fuskantar da su mahudar rana da mafaɗarta. Walakin albirra, sai dai nagarta, man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littafi, ana nufin littafan da Allah ya saukar daga sama, duk da an ba da mufrad ana, wan nabiyina, da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, sannan ya ba da dukiya akan sansa, ma'ana tare da yana so ya ba da ita wannan dukiyar, zawil qurba, ga makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil, da kuma matafi, wasa'ilina, da masu roƙo, wa riqabi, da kuma a cikin yan tawuyayi. Sannan wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wal mufuna bi ahadihim, kuma masu cika alƙawurkan su ne, masu cika alƙawarin su ne, idza ahadu, idan suka yi alƙawari, wasabirina, sannan kuma masu haƙuri ne, fil ba'sa'i, a cikin tsanani, lokacin da tsanani ya zo suna haƙuri, wabbar ra'i, da kuma cuta, wa hinal ba's, da kuma lokacin yaƙi. Ula'ika allazina sadaqu, Allah ya ce waɗannan su ne wanda suka yi gaskiya, wa ula'ika humul muttaquna, kuma waɗannan su ne masu tsoron Allah. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumul qisas, an rubuta, ma'ana an wajabta isasi a gare ku. An wajabta isasi shine abin da yake idan wani ya yi aikin laifi, kamar da Allah yake cewa wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil ayn wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sin wal juruha qisas. Kaga wanda shine qisas. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisas. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku kisasi fil qatla, a cikin waɗanda aka kashe, annafsu bin nafsi kenan, ran da ta kashe a kashe ta. Sai aka ce alhurru bil hurri, ɗa mai yanci idan ya kashe ɗa mai yanci a kashe shi. Wal abdu bil abdi, bawa idan ya kashe bawa shi ma a kashe shi. Wal unsa bil unsa, mace idan ta kashe mace ita ma a kashe ta. Faman ufiya lahu min aqihi shay'un, wanda aka yi masa afuwa daga ɗan uwansa, aka yi masa afuwa da wani abu na daga abin da yake wannan diya ɗin, aka ce ba za a yi masa kisasi ba sai dai ya biya diya. To shine faman ufiya lahu, dukkan wanda aka yi afuwa a gare shi, min akhihi shay'un, daga ɗan uwansa da wani abu, aka ce an fasa kisasi a kashe shi amma ya biya diya. Fattiba'un bil ma'rufi, to ya bi da kyautatawa, shi wanda zai karɓi wannan diya ɗin daga wajen wanda diyar ta wajaba a kansa, ya bi a hankali da kyautatawa. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, sannan ya bayar zuwa gare shi da kyautatawa, shi wanda zai ba da diya ya zamto ya kyautata, kada ya taurin bashi, kada ya munana, ya ta fama da shi. Shine wa ada'un, da bayarwa, ilaihi, zuwa gare shi, bi ihsan, da kyautatawa. Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum, wannan sauƙaƙawa ce, tausasawa ce, ma'ana sassautawa ce daga wajen Ubangijinku, wa rahama, da kuma jin kai. Saɓanin da bani Isra'il ba wannan sassaucin a da, in dai kisa ne kawai kashe ka za a yi, ba magana sassauci. To shi yasa aka ce zalika takhfifun min rabbikum, wannan sassautawa ce daga wajen Ubangijinku, wa rahama, da kuma rahama, jin kai kenan. Famani i'tada ba'da zalika, Allah ya ce wanda ya ƙetare iyaka bayan haka, yi zalunci kenan, an ba shi diya kuma ya je ya kashe wanda ya ba da diya, shine famani i'tada ba'da zalika. To sai aka ce falahu azabun alim, yana da azaba wacce take mai raɗaɗi. Sai Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun, A gare ku a cikin kisasi akwai rayuwa mai daɗi, ya ulil albab, ya kuma abota hankali, la'allakum tattakuna, ko kwa ji tsoron Allah. Ana faɗaitar da kai kisasi cewa a cikin kisasi akwai rayuwar zaman lafiya da aminci, domin duk wanda in aka yi masa wani ba zai ba gobe. Saboda me? An san cewa in mutum ya yi laifi za a yanke masa hukunci. Wanda ya sata ya kai nisabi a yanke mai hannu, wanda ya zina in ya yi aure a jefe shi a masa rajamu, wanda yake bai da aure a masa bulala 100 a gaban mutane, a tsare shi ko a kore shi daga gari shekara guda. To irin waɗannan, wanda ya kazafi a masa bulala 80. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi la'allakum tattaqun. A gare ku a cikin kisasi, gabatar da kisasi, hukunci kenan, akwai rayuwa ta zaman lafiya da kuma aminci, ya ulul albabi, ya kuma abota hankali, la'allakum tattaquna, ko kwa samu tsoron Allah. Ayar da muka karanta a farko, laysal birra, wannan aya ta ƙunshi, aya ce mai karamci mai girma, ta ƙunshi wasu jimloli wanda suke masu girma da kuma ƙa'idoji wanda suke gamammu da aƙida wacce take miƙaƙƙiya, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ce, hadasana abi, mahaifinsa ya zantar da shi daga Ubaid bin Hisham Halbi, daga Abdullahi bin Amr, an Amir bin Shafi, daga Abdulkarim, zuwa dai har ya kai ga an Abizar, yake cewa ya tambayi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mal iman, menene imani? Sai ce masa imani laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, har zuwa ƙarshe. Sai ya gaya masa wannan fa shine imani har zuwa ƙarshen aya. Sannan an tambaye shi aka ce a mal iman, sai ya ce ai shi imani shine an tu'mina billahi, ko kamar da wannan aya ta faɗa, man amana billahi din, wanda ya imani da Allah da ranar lahira, har zuwa ka'idojin da aka faɗa. Sai aka ce almu'minu idza amila hasanatan sarratuhu, sai aka ce waraja thawabaha, wa idza amila sayyi'atan ahzanatuhu wa khafa iqabaha. Wannan aka ce shi mumini, kamar yadda ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam, shi mumini idan ya aikata aikin ƙwarai, aiki mai kyau, sai wannan ya faranta masa, kuma yana fatan ya samu lada akan wannan. Idan ya aikata mummunan aiki, sai ya kona masa, sai ya ji ba daɗi, kuma yana jin tsoron a yi masa hukuba akan wannan. An gane ko? To wannan shine a cikin wannan ayoyi na laisal bir, Allah yana umarta muminai a karan farko da su tuba zuwa ga Allah, amma na kai da su fuskanci kai afwan, su fuskanci zuwa Baitul Maqdis a karan farko, shine laisal bir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Daga baya sai aka juyar da kallon Baitul Maqdis ya koma Ka'aba, din mun yi bayani a baya. To sai hakan wasu ya zama to ya kuntata a rayukan suka ji abin ya musu nauyi, ɓangare daga cikin wasu ma'abota littafi, Yahudu da Nasara, da kuma wasu ma daga cikin musulmai. Sai hakan ya suka ji wani iri, suka samu kokwanto a cikin zukatansu. To sai Allah ya saukar da cewa wannan hikima ce ta Allah maɗaukin sarki, kuma Allah ne ya umarce su da su fuskantar da fuskar tasu, ana kallon Baitul Maqdis a koma kallon Ka'aba, su kwatanta su misalta wannan umarnin Allah, su fuskanci gabas, sannan su bi abin da aka shar'anta musu na addini. Wannan shine nagarta da tsoron Allah da kuma imani cikakke. Ba wai nagarta bace da aka ce laysal birra su lizumci fuskantar wani ɓangare na gabas da yamma. A'a, nagarta shine yin biyayya akan umarnin Allah. Wannan shine nagarta. To shi yasa ana aka ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba wai tsagwaron fuskantar gabas din ko yamma shine nagartar ba. A'a, mun umarnin Allah subhanahu wataala. Dan ka kalli gabas ko yamma Baka bin umarnin Allah, har yanzu baka aikata nagarta ba, baka yi aikin ƙwarai ba. Shi yasa a can da aka ce a yi yanka a lokacin hadaya, Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum. Allah ba wannan naman ba zai samu Allah ba dan kun yanka. Allah ba zai amfana da komai da dabbar da kuka yanka ba a lokacin hadaya ko layya da sauransu, ko jinin wannan dabba da Allah baya buƙata. Sai dai yana nema daga wanda ya dan tsoronsa da takawa ake nema, ba mujarradin yankan ba. A'a, dan wa aka yanka? Dan ibada Allah da bauta Allah da kuma biyayya Allah aka yanka, to Allah wannan yake nema. To ana ma shi yasa aka ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. A Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa laysal birra an tusallu wala ta'malu. Ba nagarta ba ne wai ku yi sallah kawai sannan ko ku yi aiki. Wannan ya kasance lokacin da aka juyar daga, ma'ana lokacin da aka je garin Makka ana kallon Baitul Maqdis, aka koma kallon Ka'aba, to sai aka saukar da fara'id, abin da suke farillai da iyakoki, a ce ga farillai, tilka hududullahi fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha. To wannan farillan aka fi wajabta da kuma abin da yake a hudud, abubuwan da aka iyakance, ku bi kaza, kada ku bi kaza, kar ku ƙetare kaza, wannan iyakokin Allah ne. An gane ko? Saboda haka to wannan shine, to sai Allah ya umarci muminai da farillai da kuma aiki da su a daidai wannan lokaci, kuma wannan yana daga cikin albir din. Sannan daga cikin fassarar da wasu malamai suke akan albirru shine attaqwa an tu'addu alfara'id ala wujuhiha, shine ku gabatar da abin da yake farillai a bisa fuskokinsu yanda aka umarce ku. Domin a cikin hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, albirru husnul khuluqi, da ma'ana nagarta shine kyakkyawan ɗabi'a. Wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Sako shine abin da yake maka kaikai, yake maka ko ma'ana kai komo a cikin zuciyarka, baka so mutane su gani, wannan shine sako. Amma nagarta shine duk wani kyakkyawan ɗabi'a, duk wani aiki da zaka aikata. Domin Allah yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan nagarta, aikin ƙwarai, kada ku yi taimakekeniya akan sabon Allah da ƙetare iyaka. Kaga albirru ta zo a to shine aka ce albirru, wasu daga cikin malamai suka ce shine tsoron Allah wajen gabatar da farillai akan yanda suka zo a fuskokinsu, yanda aka koyar da kai. A nau'o'in albir suna da yawa, amma dukkaninsu wajibi ne a kwatanta a yi su ga Allah maɗaukin sarki. Na farko aka ce a yi imani da Allah cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, shine walakin albira man amana billah. Kaga ɗaya kenan, a yi imani da Allah. Bayan wannan, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, a gasgata ranar lahira, a yadda da ita cewa akwai rana ta ƙarshe, wanda ita ce rana ta ƙarshe a wannan duniya. Daga ita sai kiyama, za a tashi alkiyama domin hisabi ga dukkan bayi. To yana daga cikin rukunan imani ka yadda da akwai ranar alkiyama da tashinta. To sai aka ce abu na uku shine mala'iku. Kai imani da mala'iku bi wujubi, ma'ana bi wujudil mala'ika allazina hum safarat bainal lahi wa rusulihi, cewa akwai mala'iku wanda su ‘yan ake ne tsakanin Allah da manzanninsa da kuma su kansu a bayi, domin akwai mala'ikun da suke kowanne da duti ɗinsa. Akwai kamar misali mala'ika Jibril alaihi salam, wannan safir ne, ɗan saƙo ne, mai karɓo saƙon Allah ne daga Allah ya isa zuwa ga annabawan Allah, shi aikinsa ke. Yana daga ciki mala'ika Jibril ke. Sannan akwai malakul maut, Mala'ikan mutuwa wanda yake ya qabidu ma'ana arwahul ibad, arwahul ibad, yana ɗaukar rayukan bayi lokacin da ajalinsu ya zo. Idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'una. Ko malakul maut yana ɗaukar mutu, ma'ana rayukan bayi. Sannan akwai wanda yake Mika'il. Mika'il shine wanda yake kula da tsirrai da kuma ruwansa. Sannan akwai Israfil wanda yake mai busa ƙaho, aka ce yana nan yayi rabi, ya riƙe ƙahon a bakinsa yana jira mata yunfaku fayanfuk, mata yi umaru fayanfuk, yaushe za a umarce shi ya busa a tashi duniya gaba ɗaya ta tashi. Fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalu. Fa iza nufika fi suri fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kaga busa farko kenan. Idan aka yi busa a ciki, duk wanda yake cikin duniya, kullu man alaiha fan, duk abin da yake cikin ƙasa sai ya ƙare, sai ya halaka. Kullu shay'in, ma'ana kullu shay'in halikun illa wajha. Duk abin da yake cikin duniya sai ya halaka sai dai Allah. Shine wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Za a yi busa ta farko, duk mai rai sai ya mutu wanda ya rage a lokacin da za a yi busar. Sannan summa nufika fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Sannan a sake busa ta biyu domin tashi kuma don hisabi. To shine a lokacin da za a sanya wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Za a sanya ma'auni na auna ayyukan bayi. Kana tuna wannan ranar kuwa? Ita duniya fa an yi ta ne don aiki. Ita duniya mazra'atun lil akhirah, ana ake shuka lahira. Lahira waje ne na girbi, ba magana shuka. Lokacin da lahira aka tashi alkiyama, abin da ka shuka shi zaka girba. Ma'ana in khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Idan alkhairi ne za ka gan shi, in sharri ne ma za ka gan shi. Ba maganar aiki. Al yawma amalun wal gad, ma'ana ba wala amalun walakin hisabun ko. A yau ake aiki, duniya kenan, gobe kuma alkiyama ba aiki sai dai hisabi. Idan ka sake ka tsinci kanka a ranar lahira baka aiki ba, shikenan zaka zamto daga cikin wanda za su yi nadama. Domin aka ce lokacin da za su ce fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Lokacin da mutum zai ce a za a zo ɗaukar ransa, ya ce ina ma ya laitani a ɗan jinkirta min ɗan lokaci kaɗan in je in yi sadaka, in aikin alkhairi, in kasance daga cikin mutane na ƙwarai. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta rai ajalinta idan ya zo ya ƙare, zaka tafi. To wajibi ne mai imani da ranar alƙiyama. Mutane da yawa suna ƙaryata ranar alƙiyama, ko da mutum bai ce alƙiyama ƙarya ba ne, a'a, ayyukansu suke ƙaryatawa. A aikace mutane suke ƙaryata kiyama. Wani zalunci yake ba ruwansa, ba irin zalunci da baya yi. Wani cuta yake da ha'inci da yaudara da sauransu, da wani sata yake, wani kaza yake. Wannan aikin naka yake ƙaryata cewa baka yarda da alƙiyama ba, ko da kai musulmi ne. Har yanzu imaninka da rauni, dole ka yarda da cewa akwai ranar alƙiyama, kuma rana ce wacce za a tashi bayi dan yi musu hisabi akan ayyukan da suka aikata tsakaninka da Ubangiji da kuma tsakaninka da sauran bayin Allah. Akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin bayi, duk sai an yi hisabi. Mafi hatsari daga cikin haƙƙi shine haƙƙin bayi, domin an ce akwai za a zo da wanda zai zo al-muflis ko amma Allah yake cewa man al-muflis, ya tambayi sahabbai, waye ta fallashashe, waye asararre a cikin al'umma ta, waye mutsiyaci? Sai suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'. Suka ce ai mutsiyaci talaka a cikin mu shine wanda ba shi da dukiya, ba dala ba naira ko a cikin mu, sannan ba shi da jin daɗi a duniya. Ai manzo Allah ya ce a'a, wannan ai ba shine muflis ba. Al-muflisu ya ati yawmal qiyama, mutsiyaci talaka kenan zai zo a ranar kiyama misalatin wa siyami wa zakatin wa kaza wa kaza.
Zai zo da sallah da azumi da zakka da komai da aikin alkhairi, wa qad shatama haza wa qazafa haza wa akala mala haza. Yayi wannan kasafi, ya ci dukiyar wannan, ya zagi wannan, yayi kaza, yayi kaza. To sai a zo a ci a yau rana ce da ba a ba dukiya, yau malayin ko malum wala aikinka da shi za a yi hisabi, za a yi kisasi. Allah baya zalunci. Duk wanda ka zalunta sai an biya masa haƙƙinsa a ranar alƙiyama, ko ka so ko kaki. Kuma ladanka za a ce to ga bawan Allah ka ci dukiyarsa ko ka zalunce shi, za a ibi sallaka ta kwana kaza a biya shi adadin zaluntarsa da kai. Haka za a biya shi. In an gama da wannan wani ma ya zo, in an gama da wannan wani ma ya zo, har sai alkhairinsa ya kare, ayyuka alkhairinsa ya kare, bai gama biyan mutane ba. Sai a ce to akwai sauran haƙƙin mutane, to ya za a yi? Sai a ce to a rago musu zunubansu gwargwadon yadda ka zalunce su, ka cuce su, sai a kwaso zunubinsa a ɗora masa. Sai an gama biya, ƙarshe ba shi da aikin alkhairi, sai a jefa shi wutar jahannam, wal yaz billah. Wannan shine wal yawmil akhir, ko da ranar lahira. Wajibi ne a yi imani da ranar lahira, ba ƙarya ba ce. La ta'tikum illa bagata. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqal qamar was sa'atu adaha wa amar. Ko yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Kaga alƙiyama kenan. Saboda haka iqtarabat as-sa'atu wa shaqqal qamar, a can aka ce alƙiyama ta gabato, wata ya tsagi. To ai imani da ranar alƙiyama, a hadisai an bayyana abin da yake asharatu sa'a al-kubra wa sugra. Akwai alamomin alkiyama wanda suke manya da ƙanana. Daga cikin manyan alamun tashin alkiyama shine akwai Ya'juj wa Ma'juj da za su zo. Hatta iza futihat abwa mani da Allah yake cewa hatta iza fatana alaihim abwa kulli shay, ba wannan ba, hatta iza futihat Ya'juj ko wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansulun. Za su dinga gangarowa, su dinga gangarowa ta ko ina a bayan ƙasa, za a yi ruwansu. Sannan akwai abin da yake ya da'abat, ma'ana dabatu min al-ard, wata dabba da take za ta zo tana zantawa da mutane, annan nasa kanu bi atina la yuqilun, tana zance da wane wane dan aljanna, wane dan wuta. Sannan akwai dujal, ad-dajjal kenan, mafi sharri, ma'ana sharrin, mafi sharrin halitta da ake jira kenan. Dujal yana daga cikin abin da zai zo a ƙarshen zamani, zai kwashi mutanensa. Allah ka tsare mu. Sannan akwai Isa alaihi salam, nuzuli Isa alaihi salam, saukar annabi Isa alaihi salam, baya da wannan abin da za a yi kisfewa ta mashriq da maghrib, shi ma yana ciki. Isa zai zo ya sauka alaihi salam ya kashe Dujal a matsayin mabiyan annabi dai zai dawo, ba wai annabi ba ne, an wuce an rufe annabta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala nabiyya ba'd. Allah ya sama da shi Isa alaihi salam lokacin da mutanen suka yi yunkurin za su kashe shi, da Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ya sama da shi, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kashe shi ba, ba su gicciye, ma'ana ba su gicciye shi ba lokacin da a taslif kenan, kamar yadda ake cross, su girciye shi, su bankare shi, walakin shubbiha lahu, sai dai an kwatanta musu da mai kamar sa ne, wani mutum ne sai ya zo ya kama da Isa, sai suka kama shi suka kashe shi, sun ɗauka Isa ne, shi kuma Allah ya sama da shi, yana nan sai ƙarshen duniya zai sauko don ya yaƙi wancan dujal ɗin. Daga cikin wannan su ne daga wasu daga cikin manyan alamomin tashin alƙiyama. Sannan akwai alamomin tashin alƙiyama wanda suke ƙanana ƙanana, kamar cin amana. Maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, idza duyatil amana fantazilu sa'a. Idan aka wulakantar da alama amana kai, ku jira tashin alƙiyama yana nan dab da zuwa. Menene cin amana? Shine idza wusida al'amru ila ghairi ahli. Idan aka jingina abu ga wanda suke ba ahalinsa ba, to shine cin amana. Bangaren shugabanci ne a ba wanda bai cancanta ba, an ci amana. Bangaren karantarwa ne a ɗora wanda bai iya ba, an ci amana. Bangaren jagoranci ne, haka dai duk wani abin da za a ɗauke shi a sa shi ba a mahallinsa ba, wannan cin amana ne. Alama ce ta tashin alkiyama. Alamomin alkiyama, tashin alkiyama ƙanana ƙanana. Sannan daga ciki a cikin wancan hadisin da karanta na arba'una da ya ce an talidal amad wa bataha wa an tara al-hufatal uratal alata bi'a asha'i yatadawaluna fil bunyan.
Za ga abuwa ya juya, ‘ya'ya su suke juya iyayensu, mata da maza. Wannan alama ce ta tashin alƙiyama. Kiwon dabbobi a daji su ne za su fito su shigo gari, suna tsawaita gidaje, suna gasar gine-gine, su zamto su ne shugabanni. Wannan duk alamar tashin alƙiyama ne. Gwamnoni da 'yan majalisu da waye, shugabannin ƙasa, duk 'yan ƙauye suke fitowa sun mulke ku, da alama ce ta tashin alƙiyama. Shine an tara alhufata al'alata ko bi Aisha yatadawaluna fil bunya. Wannan yana daga cikin alamun tashin alkiyama wanda suke kanana kanana. An gane ko? To wannan shine wal mala'ikati, ma'ana wal yawmil akhir ki. Ayi imani da ranar alkiyama za ta zo, tabbas rana ce wacce za ta zo idan lokacin ta yayi. Sannan bayan ranar alkiyama aka ce wal mala'ikati, da mala'iku, mun yi magana a kansu. Sannan wal kitabi, da littafin Allah. Wannan jinsi ne na littafi, duk wani littafi da ya ƙunshi littafin da Allah ya saukar daga sama ga annabawa, kamar misali azzabura ko attaura ko injil da sauransu, sufi Ibrahim wa Musa. To daga ƙarshe aka cike littafan da saukar da alkur'ani ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi Qur'ani shine zai zamto wa anzalna ilayka alkitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Sannan sai ya zamto a can kuma wa muhaiminan alai, mai rinjaye ne, mai goge dukkanin shari'o'i ne. Shi alqur'ani an saukar da shi, wanda duk alkhairi ƙarshe yana cikin alqur'ani, duk wani alkhairi yana cikin alqur'ani. Sannan alqur'ani a cikinsa ya ƙunshi zaman lafiya a rayuwar duniya da lahira, kuma ya goge duk wani littafi wanda yake kafin sa, shi alkur'ani dalilin saukarsa. Sannan a dukkanin annabawa an ba su littafansu, to amma Annabi alaihi salatu wasalam shine wanda ya zamto khatamal anbiya, cikamakin annabawa, wanda annabta bata cika ba sai da ya zo. An ba da misali kaman wani gida ne da aka kera shi a cikin hadisi, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kaman mutane ne a cikin unguwa, za a zo a kera gida, komai an zuba a gida, an gina komai, sai dai wani gurbi ne na bulo guda ɗaya. Sai mutane suna wucewa sai su ce, "Kai, wannan gidan komai ya haɗa, amma wancan ya kafar da za a toshe ta da ya cika complete wannan gidan." Sai ya ce, "Ni ne wannan libna ɗin, ko ni ne wannan bai take da suna bulo ɗin, in na zo zan cike shi." Shine an rufe annabta, an cike annabta, manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To shine mala'iku wannan kai annabawa. Sannan bayan wannan sai aka koma magana akan wa'atal mala ala hubbi, bayan wal kitabi wan nabiyyin, sai wa'atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiya a bisa sansa, ya fitar da abin da yake dukiyar da yake kwaɗayi yake so, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi, hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu marfu, yake ta abdalu sadaqa an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'malul gira wa takhshal faqr. Mafi falalar sadaka ita ce ka ba da sadaka lokacin da kake da lafiya, kana jin ruwa, ba sai kana kwance akan shimfiɗa ba, ka mana ka sadaka, ka yi saranda cewa fa mutuwa za ka sai ka ce a je fili na gari kaza ko na unguwa kaza, dukiya ta kaza a ɗebe ta a ba da, ka san ba tashi za ka yi a ranar ya zama mugunta ko ga magada. To ba irin wannan ba. Mafi falalar sadaka shine kana da lafiyar ka, kana jin san wannan dukiya, ka dinga ba da ita, kana baza ta, tabzir ba tabzir ba, a tanshir ko za ka rabu wannan abin da yake dukiyar taka, kai ta raba ta, albasalu, ai ta bayarwa, ai ta bayarwa, sai Allah ya ta ninninkawa. To ita ce wa atal malami ala hubbihi zawil qurba, ga makusanta. A shi yasa a wata aya Allah yake cewa wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Suna ciyar da abinci a bisa sansa, wannan abin suna so suke bayarwa, suna bayarwa miskini da yatim da asir, suna bashi, suna cewa inna ma nud'imukum liwajhi llah, kadai fa mu muna ciyar da ku ne dan neman yarda Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Ba ma nema, ba ma nufi da gare ku wani abin da yake sakamako ko godiya, Allah muke nufa da wannan abu. An gane ko? Sannan wata aya Allah yake cewa lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun albir ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so, shine albir. An gane ko? Hai, kawai da ya karata shi, je ka zauna sai an gama kwa ɗauka. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun nagarta ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Akwai wani bayan Allah sahabi yana da bishiya ko wannan kai shinge ko gona wacce take Bairuha, ita ce mafi soyayyar gonarsa. Manzo Allah yana shiga cikin gonar ya sha ruwa mai daɗi, tataccen ruwa a ciki, ya ɗan zauna ya huta a ciki. To da aka saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai ya ce ya ma'aikin Allah, wannan gona na ba da ita sadaka, ga ta nan, ka ba duk wanda ka ga dama, na ba da ita zan neman yarda Allah. Haka sahabbai suke, abin da suka fi so. Ya ce bai da dukiyar da ta kai wannan tsada, bai da dukiyar da ya fi so fiye da wannan. Allah ya ce ba za ku samu nagarta ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. Sai ya ce ga gona ta nan, mafi soyayyar dukiya, mafi tsadar dukiya, ya ba da ita a matsayin sadaka. Sabanin sadakar da mutane suke a yanzu, ba a ba da sadaka sai an gama amfani da abu ya lalace, sai a ce to a ba mabukata. Kuma nagarta kake so ka samu, cikakken ladan sadaka kake so ka samu, ai abin da kake amfani da shi in an baka zaka iya amfani da shi, zaka ɗauka ka bayar. Ko abinci ne, ko tufafi ne, kaya kenan, ko wani abu da zaka kyauta da shi, yana da kyau ka ba da mai kyau, ba wanda ya lalace ka daina aiki da shi. Ko can wajen sadaka ne, kada a dinga ba da abinci wanda sai da ya jiƙe ko a rasa ya za a yi da shi, za a zuba, sai a ce to a nemi mabukaci a bashi. Wannan ba nagarta ba ce. Shine lan tanalul birra hatta mi tunfiqu mimma tuhibbun. Sannan wata aya Allah yake cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su sahabbai suna fifita buƙatar ƴan uwansu akan tasu, ko da suna da buƙata za su haƙura su su ba su, saboda ƙauna da imani na wannan sahabbai ɗin. To shine wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, ya ba da dukiyarsa a bisa yana santa ga makusanta, su ne ‘yan uwan mutum wanda suke fi cancanta, su ne mafi kusa da shi. Domin an ce as-sadaqatu alal masakin sadaka, wa ala zawil rahim isnatani sadaqatun wasila. A cikin hadisi aka ce yin sadaka ga wanda suke miskinai ga magari, wanda suke baka da dangantaka da su, wannan ladan sadaka za a baka. Amma idan kai sadaka da wanda yake da dangantaka da kai, kuna da zumunci da shi, kuna da jini da shi, kun haɗa jini da shi, to za a baka a matsayin sadaka guda biyu, kai lada biyu za a baka, ga ladan sadaka ga ladan zumunci, saboda kuna da dangantaka da wannan. To shine me zawil qurba, ga makusanta. An gane ko? To shine wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama, da kuma marayu. A ba da sadaka ga marayu wanda suke mabukata. Al yatima man la abalahu, wanda shine ba shi da mahaifi, shine maraya qabla an yabluga kenan. Duk yaron da yake ƙarami, mace ko namiji, mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga, to wannan shine maraya. Yayin da aka ce ya kai balaga, to wannan ya fita daga cikin maraici. Idan mahaifiya ce ta rasu, wannan ba maraya ba ne, mahaifi shine a matsayin maraya. Manzo sallallahu alaihi wa sallam shine cikakken maraya, wanda mahaifinsa ya rasu yana cikin mahaifiyarsa. Shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu, ko kaga yana shine cikakken maraya wanda gaba da baya maraya ne. To shine wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama, ya ba da wannan sadaka ga marayu, a wal miskin ko wal masakin, da kuma miskinai talakawa mabukata, su ma a ba su sadaka. Su waye masakin? Su ne waɗanda ba sa samun abin da zai ishe su na daga abinci, ko da suna da abinci, watakila yana da abincin da zai ci na safi bai da na rana, ko akwai na yau ba na gobe, ko akwai na kwana 10 ba na ashirin. Duk wanda ba iya ajiye abinci na shekara, kamar da wasu malamai suka ce, to wannan miskini ne, yana cikin miskini.
Yana buƙata, za a iya bashi. Ballantana kuma a ce wanda bai da iya na yau yake da shi, kaga yana buƙatar taimako. Ko na sati ɗaya ne, in an ci yau gobe ba lalle ba za a ci na safe, ba lalle na rana ba ko na dare. In an ci yau ba lalle na gobe ba, in an kwana biyu ana ci ba lalle a sake ci ba. Miskin kenan. Ko akwai abincin amma baya isa, ana lasawa ne, ana ci yanda ya samu. To su ne masakin, a taimake su. Laysal miskinu bi hadha tawaf allazi tarudduhu at-tamra wat-tamratani wal-luqmata wal-luqmatani, walakin al-miskin allazi la yajidu gina yughnihi wala yufdanu lahu wa yutasaddaqu alayhi. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ba wai miskini ba ne wanda suke zuwa mabarace barace masallaci ko da sauran wajaje, mutum ya ɗau kwano ya tabara, wanda za a bashi me ya ta dawafi wajen mutane, a bashi dabino guda ɗaya, dabino guda biyu, loma ɗaya, loma biyu, ko ba na shine miskini ba. Miskini shine wanda ba shi da abin da ya wadace shi, wataƙila ma mutane ba su gane ma miskinin ba ne, baya bi yana taimako, neman taimako wajen mutane. Wannan zubar da mutunci, barace barace baya daga cikin musulunci. Mutum ya dinga bi wajen mutane, ya ɗau kwano ko ya shiga masallaci ya tabara, wannan alama ce ta mutuwar zuciya, alama ce da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, wanda yake bara a ranar kiyama zai zo laysa fi wajhihi muz'at laham, ko da ƙwayan nama a fuskarsa babu, zai zo a ranar kiyama ya zakwanye fuskarsa, ya zubar da mutuncinsa a ranar kiyama. Alamar maroƙa kenan, masu bara a ranar kiyama fuskar su kwarangwal za su tashi. Bara haramun ce a musulunci. Saboda haka in dai ba da uzuri ba, akwai wanda aka halatta su bara su nemi taimako. Daga ciki akwai wanda yake muskini, talaka, fakiri sosai, wanda a unguwarsu ko a garinsu mutum biyu za su ba da shaida ko sama da aka ce wani lalle yana cikin buƙata, yana cikin tsananin buƙata. To nan ya halatta zai iya neman taimako a bashi abin da zai dan samu ko jari ne ya je ya riƙe kansa ko ya ci abinci. An gane? Sannan na biyu, wanda wata masifa ta same shi ko ibtila'i ya samu, gobara ko aka sace dukiyarsa, yana da kuɗi da ya koma bai ta komai, bai da cin yau bai da na gobe, zai iya zuwa ya nemi taimako cikin al'ummarsa a bashi ɗan jari ko ya aiki ya ci gaba da juya da kuma kula da iyalinsa. Ya halatta a daidai wannan lokaci ya nemi taimako don ya rufa kansa asiri, ba wai sai ya bara zai ta yi ba har sai ya mai da dukiyarsa irin ta da, a'a, ya samu wani abin da zai riƙe wanda zai ci gaba da juyawa a hankali a hankali, in Allah ya sai ya koma yanda yake ko ya fida. An gane ko? Da kuma wanda ba shi ya masa katutu, ba mu na rigima ba fa, akwai yan rigima ka san ko? Akwai wanda zai je ya ci bashi a nan shagon ko sai ya daina zuwa shagon, ya sake komawa wani shagon, kuma bashin ƙarya fa, abin da bai zama dole ba, mutum ya dinga ebo kansa wanda kai baka kai wannan matsayin ba. Kamar abinci ne a ce kullum sai an ci mai daɗi, kuma baka da kuɗin da zaka ci mai daɗi, ka dinga ƙarya karama karaman bashi wanda Allah bai ɗora maka wannan. Kowa da irin yanayinsa, kowa da irin ƙarfinsa da abin da Allah ya bashi. Ka ce ai wane yayi kaza, ni ma sai na sa irin kayansa, sai na ci irin abincinsa, sai na hau irin motarsa, sai na gina gida irin nasa. To sai ga mutum ya je ya ego kansa rigima. Banda irin wannan, duk wanda ya wannan ganganci ne kansa. Bashi wanda ya na yau da kullum, wata wajen cin abinci ba kuɗi, yana neman bashi, ya je inda yake karɓar bashin an hana shi, za a iya taimaka masa ya je ya biya wannan bashin don kar su ɗaure shi masu wannan bashin. Ba dan ganganci ba, buƙata ce ta sa ya ci bashi, a taimake shi. Su ne wanda walgarimin ko wanda suke masu bashi. Sannan kuma da wanda yake akwai rigima akan wasu, kamar mutane, misali mutane guda biyu ne suke ta kusuma akan wane ya ci bashi ne ko wane ya ci dukiyata, kaga ana ta rigima, sai ka zo ka ce to abin ya dawo kai, kai da ake bin ka wannan kuɗin zan biya, kuma baka da abin da zaka biya, dan ka kashe kai sulhu, sai ka je ka nemi taimako iya abin da zaka biya wannan abin da ka dora kanka. An gane ko? To irin waɗannan su ne wal masakin da muskinai. Muskini ba wanda shine zai dinga kewaye mutane ba, ana ba shi dabino ɗaya ko ₦10, ₦20 ko loma ɗaya, loma biyu. Sai dai miskini shine wanda ba shi da abin da ya wadace shi, Kuma mutane ba lallai su gane miskinin ba ne, mabukaci ne, kamar yadda aka ce la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane ta hanyar mai naci. Wani ko bai da shi ba zai iya ba, bai saba ba ya dinga roƙon mutane da nema a wajen mutane, yana ganin wanda ya kwana da yawa. To irin waɗannan su ne miskinai. Wa sabil, sannan da matafiyi, shine matafiyin da ya yi tafiya wanda tafiya ce ta taso, watakila tafiya ce da zai sadar da zumunci ko tafiya ta alkhairi. To a halin tafiya ɗin nasa, to sai guzurinsa ya yanki, ya tsinki, bai da abin da zai iya koma garinsa. To ya halatta zai iya neman taimako cikin al'umman musulmai a bashi dan ya je ya isa zuwa garinsa, ya nemi kuɗin mota da zai koma, ko ya samu guzurin da zai yi kwanakin da zai a wannan garin ya koma zuwa garinsa. Za a iya bashi sadaka, shine wabna sabil kenan. A wabna sabil, matafi wanda yake bako. Wasu daga cikin malamai suka ce wabna sabil shine bakon da ya sauka a gari, ya halatta za a iya kula da shi, a taimake shi, yana da cikin wabna sabil. Sannan a wasu daga cikin malamai suka ce wabna sabil, asabil huwa dhaiful ladzi yanzilu bil muslimin, shine bakon da yake sauka ga musulmai. Wajibi ne in baka da shi a nemi taimako a sauke shi, a kula da shi. Sannan yana iya ɗaukar wabna sabil su ne waɗanda suke da buƙata halin tafiya, kamar yadda na faɗa, guzuri ya tsinke musu, za a iya nema musu wajen mutane don su isa zuwa garinsu. Sai aka ce wasa'ilin, da kuma wanda suke masu roƙo. Suwaye masu roƙo? Waɗanda suke bujuro da buƙatar su daga cikin a wajen mutane, za a iya ba su daga cikin sadaka ko zakka. Idan an tabbatar da cewa suna da buƙata ɗin, yana da kyau za a iya ba su. Shine aka ce wa amma sa'ila fala tanhar, wanda yake mai roƙo kada ka kyare shi, ka kore shi, ka gaya masa bakan magana, ka kai masa wannan, ka gaya masa magana mai daɗi, ko da ba za ka bashi ba in baka da shi, ko ba za ka bashi ba, ka kyare shi, ka bashi haƙuri. To shine wasa'ilin wa fi riqabi, da kuma a cikin yanta wuyayi, su ne waɗanda bayi da suke ƙarƙashin a lokacin da ake da bayi, to sai a ‘yanto su daga bauta su sami ‘yanci kaman kowa, wanda da a matsayin bayi suke. Za ka je ka ‘yanto su su sami ‘yanci, amma da za a iya sai da su, a sai da su, a ɗauke su a sai da su bayi kenan. Wa ata ma'ana shine a waɗannan wa firqab ɗin. Sannan wa firqabi za a iya kiyastawa shine yanzu wanda suke cikin kurkuku, watakila wani bashi ne yasa aka rufe shi shekara 20 ko 30, ba wai ganganci ba, ko sai a je a biya a fito da shi, ya sami yanci, ya sami yanci, ko tunda ba bayi a yanzu, ba bayi. To su ne waɗanda wace da ƙabi a cikin yanta wuyayi, a yanto bayi a fito da su daga cikin halin wannan bautar. To shine zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fi riqabi. Sai aka ce wa qama salata, sannan kuma ya tsaye da sallah. Mai aiki nufi wa qama sallah? Ya tsaye da sallah shine ya kula da sallah akan lokutan su, kowace sallah ya kula da ruku'i da sujada da nutsuwa da duk wata fuska wacce take shari'a ta zo da ita ya kamata a yi a cikin sallah, to yayi. Shine wa qama salata, ko ba wanda suka ce ai an ce wa qimus sala, ko in suka zo sallah sai tsaya ƙi kam, ko nan da sa aka yi wa qimus sala, ku tsaya da sallah, bari mu zo mu tsaya minti 2, minti 5, sai mu tafiya, ba magana ruku. Kaga sun yi mummunar fasara ke, ko da kuma wanda suke wa qimus sala, ku tsaya da sallah, ku daina sallah kenan. Sai suka ce mun daina sallah tunda an ce wa qimus sala. Kaga ba wannan ba, ana nufin ku tsaye da sallah, ku kiyaye farillanta da sunnoninta da mustabanta da lokutanta da kushu'inta da nutsuwarta. Wa qama salata wa ata zakata, sannan ya ba da zakka. Wannan yana iya kunsar zakka, kamar yadda malamai suka ce zakka ta rai.
Zakkar zuciya, a tsabtace zuciya, a wanke ta, duk yana ɗaukar zakka, kamar yadda Allah yake cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ya samu rabauta, hakika ya samu rabauta wanda ya tsarkake ta, zuciyarsa kenan, daga munafunci da shirka da bid'a da sauransu da kulli. Wa qad khaba man dassaha, ya taɓe wanda ya turmutsa ta cikin abin da yake ayyukan sharri. Ma'ana da aka ce wa Fir'auna fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, shin kana da buƙatuwa ka zo ka tsarkaka, ka tsarkake zuciyarka, ka shiga musulunci, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, ka ji tsoronsa. Kaga azzaka wa ata zakata ko yana ɗaukar tsarkake zakka, zakka ta zuciya, a tsarkake zuciya. Sannan aka ce wailul lil mushrikin allazina la yu'tuna zakata, ɓangaren ta zuciya kenan. Za a iya komawa ma'ana kuma zakka dai ta dukiya da ake bayarwa an ta kai nisabi, ta kuɗi ce, ta dabbobi ce, ta amfanin gona ce, ta zakatul fitr ne, ta a bayar. Shine wa atal mala ala hubbihi, ko wa atal zakata da ake magana ana ya ba da wannan zakka din. To wannan shine sannan aka ci gaba da cewa wal mufuna bi ahadi, sannan waɗannan bayi masu cika alƙawarin su ne iza ahadu, idan suka yi alƙawari, allazina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq, su ne wanda suke cika alƙawarin, ma'ana suke cika alƙawarin Allah, ba sa warware alƙawarin Allah. Mafi girman alƙawari shine a cika alƙawarin Allah, a bauta Allah shi kaɗai. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Ko wannan alƙawarin da bayi suka yi tun suna tsatso kafin ma a halicci 'yan adam, kowa sai da yawa Allah alƙawari zai bauta masa shi kaɗai, ba zai shirka da shi da komai ba. Alastu bi rabbikum qalu bala, ni ba ubangijin ku? Suka mun tabbatar kai ubangijin mu ne. To alƙawarin Allah kenan, da kuma alƙawarin bayi da yake tsakanin bayi. Kun yi alƙawari wani da wani, tsakaninka da wani, to kai ƙoƙari ka cika alƙawari. Karya alƙawari ya zama ruwan dare a wajen mutane, ana ganin ado ne ma, abin ado ne. Za a ce ai wane ya yi suna wajen karya alƙawari, wanda kuma yana daga cikin alama ta munafunci. Manzo Allah ya ce salatu man kunna fihi kana munafiqan khalisan, a wancan ko arba'un kenan, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Mu abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a cikin su ya zama to tsantsan munafiki, tataccen munafiki. Wancan kuma aka ce iza hadasa kazab, idan ya zance sai ya ƙarya, inda zai zance sai ya ƙarya. Wa iza wa adami akhlafa, idan zai yi alƙawari kai ko ya alƙawari sai ya saba. Wa iza atumina khan, idan aka amince masa sai ya ha'inci. Wa iza khasama fajar, a wata ruwaya idan aka yi husuma da shi sai ya fajirci. To shine walmufuna bi ahadihim iza ahadu, masu cika alƙawarin su ne idan suka yi alƙawari. Wa iza ahada gadara wa iza khasama fajara kenan. Wasabirina fil ba'sa'i, sannan masu haƙuri ne a cikin tsanani, wadda ra'i, da cuta ta jiki, wa hinal ba'as, da kuma lokacin yaƙi. Duk idan Allah ya turo musu da wannan suna iya yin haƙuri, domin an ce wa Bashir sabiri allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin abin da yake alba'asa, lokacin da aka ce a wa zilzilu, ko aka ce hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Lokacin da aka girgiza, ma'ana tsanani yayi tsanani, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, kashe ta. So yaushe ne taimakon Allah? Suka sa caji ba ku dinga sa ta asali, kashe ta. An gane ko? Sahabbai suka zo suka ce yaushe ne taimakon Allah nan zai zo? Saboda an shiga tsanani da wahala. Aka ce ala inna nasrullahi qarib, ku saurara, taimakon Allah yana nan kusa. To shine wasabirina fil ba'sa'i, masu haƙuri ne a cikin tsanani, wadda ra'i, da cuta, cutar da Allah yake dora musu ta yau da kullum. Kama Annabi Ayyub alaihi salam, ba Allah ya dora masa cuta ba 7 sinin, shekara 7. Saboda haka ya haƙuri akan wannan, ya ce rabbi anni massani durru wa anta arhamur rahim, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr. Aka yaye masa abin da yake damunsa, Ayyub alaihi salam. Wa hinal ba'as, Sannan kuma da lokacin yaƙi nan ma suna haƙuri, ba sa gazawa, ba sa kasawa, ba sa gudu, domin yana daga cikin alkaba'ir a tawalli yawm zahaf, gudu ranar yaƙi. Domin yana daga cikin nagarta a ga ana yaƙi an soke ka a ƙirjinka, a gabanka, ba a bayanka ba, to gudu za ka ke. Abin alfahari ne a ce mutum gagawarsa a ƙirjinsa aka harbe shi ko aka soke shi, tunkara yake, shiga yake, shiga yake, shiga yake, aka kashe shi, saɓanin a ga a baya ya juya zai gudu. To shine wahinal ba'as, da kuma lokacin yaƙi. Allah ya ce ulaika allazina sadaqu, waɗannan su ne suka yi gaskiya. Ai ana nufin suka yi gaskiya a cikin imaninsu, wanda suka sifantu da irin waɗancan sifofi gaba ɗaya a cikin imaninsu sun yi gaskiya. Zuciyarsu, imaninsu ya tabbata a cikin zuciya ta hanyar mai aikata ayyuka a aikace. Bayan imanin ya zo an same shi a zuciya, to kuma ga ayyukan da suke a fili. Walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala, an fara aiki kenan. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasa'ilina wa firqaf, sannan wa qama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahadin idza ahad. Kaga bayan imanin zuciyar, to kuma sai aiki ya biyo. Dama yana daga cikin rabe-raben imani, bayan an samu itiqadun bil qalb, a kudirce a zuciya, sai a samu wa amalin bil arkan, a aiki da gabbai, sannan kuma sai zamto an kudirce shi a zuciya, sannan an aikata da gabbai. An gane ko? To sai Allah ya ce ulaika allazina sadaqu, waɗannan su ne waɗanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu. Imani baya tabbata sai da aiki. Ko da aka ce qalatul arabu amanna, ko qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, walamma ay lam yadkhulul imanu fi qulubikum, imanin bai shiga cikin zukatansu ba. Sun ce amanna dai, ko sun ce qalatul arabu amanna, sun ce sun yi imani, amma imanin bai shiga zuciyarsu ba, babu shi. Wannan imanin na zuciya shi yake na so sai a ga mutum yana aikata ayyukan alkhairi da gabansa. Ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. Allah ya ce waɗannan su ne suka yi gaskiya a cikin imanin su, kuma su waɗannan su ne waɗanda suke masu tsoron Allah, saboda sun ji tsoron abin da Allah ya haramta, kuma sun aikata abin da yake na biyayya Allah subhanahu wataala. Lokaci ya riga ya cin mana, ba mu karasa aya ta ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisasu ba, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu karasa insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ya kafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji gansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da dukkan abubuwan ki, Allah kare mu, Allah ka mana ɗauki da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.